Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 17 mun sai ne inda Farida ta gayyato samarai zuwa gidansu bayan mamanta ta tafi karatu.
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi yara raina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na.
Sumayya tana dinga zuwa wurin karatu irin ƙarfe 9, lokacin ne kuma Farida za ta gayyato saurayinta zuwa gidansu ta sa musu kaset na zamani irin su Davido, P-Square, Wizkid, Maidi da sauransu. Haka kowane rana da mamanta ta je wurin karatu take yi, amma lokaci ɗaya mamanta ta faɗa mata ba za ta zo da wuri ba. Ranar ne ta gayyato sauran maza da mata, ta shirya musu abinci da lemun kwalaba, suna rawa suna sha har Farida ta sha giya ta bugu. Magana ya kawo magana cewa Farida za ta iya kwanta da maza 12, ita kuma ta yadda ta cire kayanta kamar yadda ta zo duniya. Ta umarci kowane ɗa namiji ya zo ya yi layi. Ta kwanta a gadon mamanta aka yi mata layi, kowane matashi ya zo ya yi gwargwadon iyawansa ya gaji, ita kuma sai nishi take. Sumayya ta shiga gida sai ta ji Farida nishi take. Ta buɗe dagan ɗaki sai ta ga wani akan ruwan cikin Farida da wasu suna yin layi. Wasu matasan sun gan Sumayya sai suka gudu, ita kuma ta faɗi kasa ta suma. Fitan Farida daga ɗaki sai ta ga mamanta a kwance tana ihu, "Mama ta mutu, mama ta ta mutu, ku taimake ni." Sa'ad da Yazid suna photostatin takardunsu suka sallame iyalansu. Madina ta tambaye Farida ko tana samun matsala da mai gidanta. Ta amsa ta ce ba matsala, sai dai bana samun sa mu yi hira a lokacin da ina so, kin san kasuwanci ya ɗauki hankalinsa. Komai ina nema zai bani kuma baya so ya ga na shiga cikin damuwa. Madina ta ce haba Fatima, mu mata Allah ya ba mu siffa wadda za mu iya ja hankalin kowane ɗa namiji zuwa wurinmu. Me yasa baki aiki da daman da Allah ya baki? Ban gane manufanki ba, kina nufi ina da wani daman da zan ja hankalinsa mai hira yadda nake so? Idan zan samu zan ji daɗi. Duk lokacin da zai fita wurin kasuwanci sai ya sanya kayan da yake burge ni. Ina so in faɗa masa, amma ina lissafi kar in ɓata masa rai domin yana ƙoƙari da ni kuma yana tambayi na idan zai tafi mai zai kawo min. Madina tana mamaki yadda ta ji kalaman da ya fita daga bakinta. Ta yi shiru tana kallonta ta ce kin ban mamaki, duk dai rayuwa ce kowa da nashi. Hakan da kuke yi ba haramun ba ce, amma ina so ki sani cewa hira da mijinki lada ne, haka sanda kuka kwanta kuka raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma lada ne da kuma wasa. Ya kamata a matsayinki musulma ki yi yadda za ki samu hankalinsa ya zo wurinki. Duk da yake kuna samu ku hira amma ba lokacin da kike so ba. Ga shawara, duk randa ya zo daga kasuwanci sai ki karɓe shi da murmushi da kalamai masu daɗi. Duk ɗa namiji yana fara kallon ƙirjin mace ce kamin ya kalli wani wuri a jikinta. Kullum ki tabbata nononki a tsaye yake, wanda idan kin wanka ki sa kaya yanda shape ɗin nononki zai fito. Ki ringa amfani da mai mai gyara jikin ɗan adam, ki yi kitso mai kyau. Idan zai zo daga wurin ki karɓe shi, yana zuwa daga wurin kasuwancinsa ki karɓe shi, sai ki ce masa sannu da zuwa masoyi ko kuma rabin raina. Duk yanda kike gani zai ji daɗi. Kuma idan za ki karɓi abu a wurinsa, ki ɗan durƙusa idan kuka shiga ɗaki sai ki share masa zufa da hanki mai kamshi. Already kin kai masa ruwa bayi. Ki umarce shi ya je ya wanka, kamin ya fito kin aje masa abinci da man shafawa. Bayan ya gama shafa mai sai ki ce masa ya kasuwa, ina fata kasuwa ta yi kyau. Ki faɗa masa yanda kike jin daɗi idan yana kusa da ke. Ki dinga juya masa inda zai gan adonki, kuma duk yanda za ki ja hankalinsa da adonki ba laifi ba ne domin mijinki ne.
Kyakkyawan.
Kuma Allah ya halalta mishi shine zai miki sutura, ci da sha da kuma ya ɗauke miki sha'awa. Ke kuma dole ne ki masa biyayya da duk abin da ya umarce ki ki yi masa, matukan Allah da manzonsa ba su haramta ba. Ki cire masa kayansa da kanki ku yi wasa. Kamin ku kwanta ku tabbatar kun karanta Falaki da Nasi sau uku, ku kara da Ayatul Kursiyu. Na tabbata miki za ki ga canji. Wasu auratayyan da muke fama da su yanzu, za ki gan bayan watanni ko shekara ɗaya sai a fara dambe. Saboda lokacin da samari yana zuwa gidan budurwa sai ki gan ta ci ado kamin ta fito. Bayan sun yi aure sai ta daina yin ado. Kuma ya kamata a gidan aure ne mace ta yi ado. Fatima ta ji daɗi da shawarar da Madina ta bata. Ta ce, Madina, idan ina samun irin ki kusa da ni ba zan taɓa samun matsala a rayuwata ba. Lallai godiya ya tabbata ga Allah wadda ya baki iyaye na gari kuma suka tarbiyyantar da ke. Ta ce ba komai. Suka fita falo suka kuma kunna talabijin suna kallo. Ita kuma Malama Aisha ta je Kano za ta siya wa Fatima kaya. Ta shiga kasuwa ta ga wani tsoho kamar Alhaji Sule yana bara. Ta yi kusa da shi bai gane ta ba, ta gane shi. To ta rarrashe shi har suka shiga mota. Isowansu gida sai ya tambaye ta, don Allah kin san Farida da Fatima a wannan gari? Ta ce huta sai mu je asibiti a duba lafiyanka. Fatima za ta zo ta same ka, sai dai Farida ne ban san inda take ba. Ta kawo masa abinci da ruwa ya ci ya koshi kamin ya yi wanka. Suka je wani shago kaya, ta sayo masa kaya ta bashi ya sa suka shiga mota. Yana tambayinta ita wace ce, ta amsa masa ni ne Malama Aisha maƙwabciyarku. Ya ji daɗi ya haɗu da Malama Aisha, yake tambayan yaransa bata ce komai ba, san yadda za ta faɗa ba. Tare da cewa kin yi shiru. Ta ce labarin yana da tsawo sai mun samu zama. Hakan Farida da mamanta suna asibiti kuma kuɗin gado ya ƙare. Farida ga juna biyu bata san wanda ya yi mata ba. Shigan Malama Aisha da tsohon sai Farida hango su ta gane Malama Aisha amma bata gane babanta ba. Ta fito a ɗakin da gudu ta durkusa a gaban Malama Aisha tana kuka bata iya ce komai ba. Sai tsohon ya tambaye ta, shin wace ce take kuka? ‘Yarka ne Farida. Jin haka Farida ta rungume babanta ta ce, baba ase baka mutu ba? Shin kin yi aure ne? Malama Aisha ta tambayi Farida. Farida bata iya ce komai ba sai ta riƙe hannun Malama Aisha da babanta zuwa ɗakin da aka kwantar da mamanta. Ana zuba mata ruwa har hawaye ya zuba daga idanuwanta yadda ta gani maman Farida. Ta biya duk kuɗin da ake bin su da kuma kuɗin magani. Bayan da aka sallame su suka koma gida, sai Malama Aisha ta tafi zuwa gidanta. Tsohon na tambayin su ina Fatima, ba wanda ya bashi amsa sai kuka suke yi, sai kuka Sumayya take yi, kuma ga Farida da juna biyu ba abun da suka ce masa, shi kuma ya yi shiru yana ganin ikon Allah.
Kyawun lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na haskawa. Wayyo.
To masu sauraro, a nan za mu saya ku dakace mu a kashi na 19.
Kalar ki fata burge ni.
Duniyar so dacewa.
Shigar ki fata.